Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Akan maganar da muka fara na cewa akwai buƙatan ma'aurata su rinka tafiya suna waiwayin baya, suna tunanin inda suka baro da inda suke da inda suka sa ran za su je da izinin Allahu. To, alhamdulillah, mafi akasarin mutane sun fahimci abin da nake faɗi. Amma wasu daga cikin mutane suna tunanin cewa ana son a musu wayau ne, ina maganan mazan kenan, ana son a musu wayau ne a hana su ƙarin aure. Sannan akwai matan da ba su yi aure ba suna tunanin ko ana son a hana su auruwa. Ba ku fahimci abin da nake faɗa ba. Yanzu 'yan uwana mata, ku ɗan matso mu wata deliberation a nan gurin. Abin da nake so in ja hankalinku akai, inda za ku iya. Wannan abu ya taimake ni. Yanzu yau aure na shekara 29, yana neman shekara 30. Wannan maganar da zan gaya muku ya taimake ni. Shi yasa zan sharing ɗin shi da ku yau. Idan mijinki zai ƙara aure, aure zai ƙara. Ba kishiya zai miki ba. In kika sa wannan abun a ranki, in Allah ya yarda zaki samu salama. Ina son ku fahimci wannan maganar nake yi. Saboda mafi akasarin maza zaki ji suna cewa sai na miki kishiya. Ba za a min kishiya ba. Aure za ka ƙara. Aure za ka ƙara. Ba kishiya za ka yi min ba, saboda wacce za ka auro ni ba ruwana da ita. Ba ni zan ci da ita ba. Ba ni zan sha da ita ba. Ba abin da ma haɗa da ita. Abin da ya haɗa da ita shine kana aure na, kana aurenta. To ta yaya aka yi ƙarin aurenka ya zama kamar yaƙata kake yi? Ai ni ina son sai an canza wannan, sai an canza shi. Kuma the moment mata kuka fahimci wannan logic ɗin abin da nake faɗa yanzu, wallahi 99.9% na problem ɗin "a'a, ni ba za a min kishiya ba, a'a", wallahi it will be solved. Ku ɗan saurari abin da nake faɗa sosai, ku zauna ku yi nazari akan shi sosai. Mijinki ƙara aure zai yi, ba kishiya zai miki ba. Abin da na gaya wa kaina kenan, abin da nake gaya wa kaina kenan. Shi yasa na zauna lafiya, and for all these years har yau ne ba a yi kishiyar ba. Saboda ba za a iya min kishiya ba, sai dai ya ƙara aure. To na yadda Allah ya ce ku ƙara aure biyu, uku, huɗu idan har za ku iya. Mafi akasari karambani ake yi. Ta gidan ma ba a gama lallaɓa ta ba, ba a gama biya mata bukatunta ba, ba a gama warware matsalolin ba, an ce za a ƙaro. To ni ina ruwana da wannan zancen yanzu, fi sabilillahi? Aure fa idan kai guda ɗaya, nauyi ka ɗaukan ma kanka. Nauyi ba ƙaramin nauyi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ba ƙaramin zunubi ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne namiji ya kasance baya iya ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora masa akan iyalinsa. Hadisi ne, ba ni na faɗa ba, annabi ya faɗa. To eh, gari yayi zafi, eh, Tinubu ya cire subsidy, a'a, Buhari ya yi wane ne, duk ba shi ne tambayan da za a maka ranar gobe kiyama ba. Tambayan da za a maka shine ka iya kula da iyalinka? To ranka ya daɗe, idan baka gama da uwar gida ba, me ya kawo maganan amarya? To ni, as far as I am concerned, ni Khadija, ba za a yi min kishiya ba. Mijina na iya ƙara aure, ya ƙara ma har uku a kaina su zama huɗu. Aure zai ƙara, ba kishiya zai min ba. So idan ka zo gida kana cewa ai sai na miki kishiya, matarka take biye maka. Saboda ni zan ce maka yi haƙuri, aure kake so ka ƙara, Allah ya ba da sa'a. Kishiya wannan ai ra'ayina ne, ko in mai da ita kishiya ko in yi pretending kamar ba ta existing, it makes no difference to me. Mata, ku daina kashe kanku akan kishi. Ba abin takaici ma, abin tashin hankali, wai kamar ki kasa sukuni, ki koma kina bin boka saboda miji. Yau an waye gari kina son mijinki sama da yadda kike jin tsoron Allah, kina son mijinki sama da yadda kike son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina wannan hanyar zai kai ki? Shi yasa ba kyau a rinka cika baki. Mace ta rinka cewa ai ni wallahi ba isa a min kishiya ba, ai ni wallahi ba isa a karo min, mijina bai isa ya ƙara aure ba. Ai ni eh, kice ba isa miki kishiya ba, tunda ni ma na ce ba kishiya zai mun ba, aure ya ce zai ƙara. Ni ina ruwana da ita? Me ruwana da ita? Me ruwana da ita? Ina ruwana da cinta? Ina ruwana da shanta? Ina ruwana da ba abin da ya shafe ni fa da matan nan fa. Ni fa ba abin da ya shafe ni da ita fa. Shi ya ce zai ƙara aure. Ta yaya ƙarin auren mijina zai zama min tashin hankali? A ta yaya? I have no business with her. Ban san ta ba, bata san ni ba. In Allah ya dada ba gidan mu ɗaya ba, tunda ba zan zauna gida ɗaya da ita ba, to don me za a ce wai ai sai na miki kishiya? Ka ce za ka ƙara aure. In dai auren ba wai ana yin shi don a yaƙi uwar gida ba ne, me yasa sai an jefa mata cewa za a mata kishiya? Ka ce za ka ƙara aure, kuma ba wanda ya hana ka ƙara aure. Wannan abin ƙarin aure ma ba abin faɗa a cikin shi, in dai da so da ƙauna da aminci da mutuntawa da sanin ya kamata.
Ai ita wance aka ce za a ƙara aure a kanta. Haƙuri ya kamata ana bata, ana lallaɓa ta. Amma idan kuka koma wai kuna watsa magana, kuna mai da shi tamkar dama kamar da kai da uwar gidanka you are at loggerheads, kuna yaƙi da junanku. Ni wallahi a cikin aure ban san me ke kawo yaƙi ba. Akwai shugaba wanda kai ne shugaba, kai ne mai ɗaukan nauyi. Play your role as a husband, let her play her role as a wife. Duniya a zauna lafiya. Amma a wayi gari a rinka cewa ai wallahi sai na miki kishiya, me yayi zafi? Ko baka rantse ba ma, ba sai ka rantse ba. Kana son ka ƙara aure, ka nemi mata kai aurenka salin alin. Kar a ɗaga wa uwar gida hankali babu gaira babu dalili, ka ce wa ai wallahi sai na miki kishiya. Ta ina zade ni? What I translate zan yi aure to, dan bana ma son using kalmar sai na miki kishiya, because ya zama kamar zagi wa mata. Kuna using din shi kawai kuna son ku zagi iyayenku mata, and it's of no use. Kai mai gida ne, ba mai jayayya da kai akan matsayinka na zama mai gida. Me dalilin sai ka zo ka dinga tada jijiyan wuyanka, wallahi sai na mata kishiya, ai wallahi bata isa ba sai na mata kishiya? What it translates to, wannan magana da kake faɗa sai ka mata kishiya nan, what it translates ni a guri na, a rashin hankali na, it means sai na ƙara wa kaina nauyi wanda nake da shi bai ishe ni ba, sai na ƙara wa kaina. Ku ji tsoron Allah, iyayenmu maza, ku ji tsoron Allah. In har ka san baka iya ɗaukan nauyin matarka, in maza suna maganar ƙarin aure, ba haɗa da kai ba, ba ruwanka da wannan. Guda ɗayan ma ka gaza, ka gaza, baka iyawa, ka kasa ɗaukan nauyinta, ka kasa ɗaukan nauyin 'ya'yanka. Yaran nan mata suna nan, suna nan ƙorafi iri-iri akan iyayensu maza ba sa ba su kulawan da ya kamata. Za ga 'ya mace a gidan ubanta ba a san pad ɗinta ba, ba a san pant ɗinta ba, ba a san brassiere ba, balle a yi maganan kayan da za ta sa, balle a yi maganan wani uban ya ce je ki sa hijabi, ina hijabinki, me yasa ki sa hijabi ba? Kuma wallahi ina ga tun tana shekara 2 rabon da ya siya mata hijabi, yanzu ta kai shekara 20 rabon da ya siya mata hijabi. Amma kullum za ka je yana masifa, je ki sa hijabi, baka saya mata ba. Wai shin wanda bai gama ɗaukan nauyin da ke gidan shi ba, wannan nauyin ma na farkon ma ba dole aka sa shi ba, shi ya sa kan shi. Me ya kawo zancen da zaka ce wai wajibi, wai in wai maza na magana wai za su ƙara aure, kai ma kana cewa za ka ƙara aure? Da me za ka ƙara aure? Ba gama duba na gida ba, ba ka yi komai ba. Allah na tuba, astaghfirullah. Maza, ku ji tsoron Allah. Wannan zaman majalisar da kuke, ku yi ta zagin Tinubu, ku zagi wannan shugaban kasan, ku zagi wancan, ku ce Najeriya ta yi kaza. A wannan Najeriya da muke ciki yanzu, wallahi tallahi ba maza kaɗai ba, hatta mata suna nema kuma suna samu kuma suna rufawa kansu asiri. Kai baka nema ba, kai baka warware na gidanka ba, amma idan aka tashi maganar ƙarin aure da babban murya kake faɗa. Ke kuma hajiya, idan mijinki ya ce zai ƙara aure kuma dama yana iya ɗaukan nauyinki 100% ba abin da to kar ma a ce 100%, astagfirullah, ba su da yawa masu 100%. To ko ɗan kashi 70 zuwa 80 yake iya ɗaukan nauyinki, eh, za ki ɗan ji fargaba tun da dama 70 ne, in ya kasa shi biyu ya koma 35. In kika zaƙe da yawa za ki ji kunya. Kar ku rinka zaƙewa da yawa wajen magana aka ce za a ƙara auren nan. Idan za ku ba a hankali, ku natsu, ku san matsayinku. Ke ki nemi kuɗinki, nemi kuɗin kanki. Kuma neman kuɗin nan ba kin fita kan titi ba. Yanzu ni shekara na 20 da wani abu ina neman kuɗi a ɗaki na, wallahi, kuma ina rufawa kaina asiri. Kuma yau ni dai ba za a zo a ce min wallahi he na miki kishiya ba. Za ka ƙara aure, na ji, ba abin da ya zafi, kuma ban hana ba. Ƙafafuwa na guda biyu a ƙafa suke, a ƙasa suke, sun tsayu sosai. Wallahi ku rinka ɗaukan darasi, ku rinka sauraron abin da muke gaya muku. Kun ga maganar kishiyar nan ba ƙaramin barazana ake muku da shi ba, ba ƙaramin ɗaga muku hankali ake ba. Wallahi ku daina tada ma kanku hankali akan maganar kishiyar nan.